على آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai suna Aqaidu Sufiyati fi Daw'il Kitabi was Sunna, wato aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Mahmud Almaraki ya wallafa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa wannan aiki da ya a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Muna 26 yau daidai ko ga watan Zulqa'ada na wannan shekara da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 8 ai 7 ga watan 7 na shekarar miladiya 2021. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a makon da ya wuce mun nuna irin shehunai taimako da suke bayan mutuwansu. Shehi yana taimako a lokacin da yake raye, hakanan ma yana taimako bayan ya mutu, shi ko ina yana nan. To mun yi bayani har muka zo sakin layi na ƙarshe. Bari mu karanta 'yar ƙissar da take biye da inda muka tsaya ɗin don mu ji daɗin jonawa. Sakin layi na biyu can sama ya ce wa yurwa ko ana ruwaito wani labari wai anna Abdullahi ba Alawi, wani wanda ake kiran shi Abdullahi ba Alawi, dafana muridan lahu, ya binne wani muridinsa bayan ya mutu. Thumma jalasa ala qabrihi sa'atan, sai ya zauna a kabarinsa na ɗan wani lokaci. Can fa taghayyara wajhuhu, can sai aka ga fuskan shehi ya canja ma malam. Thumma dhahika, sai aka ga yana dariya, wastabshara, yana ta bada albishir. Fasu'ila an zalika, sai aka tambayi shehi game da wannan al'amarin da aka ga yayi. An binne mamaci, kana zaune a kabarinsa, can aka ga kayi dariya, sai ka fara wa mutane bushara. To kaga abun tambaya ne ai. Ai shi kabari waje ne wanda kuka ake a ga hawaye a tare da mutum, amma shi dariya aka ga yake yi, kuma yana yi wa mutane albishir. Sai aka tambaye shi, faƙala, sai ya ce innan rajula, shi wannan muridi na mamacin nan da aka binne, lamma sa'alahu malakani an rabbihi, wato yana jin zancen su ne, tambayan kabarin da mala'iku suke mai yana ji, sai ya ji mala'ikun sun tambaye shi waye Ubangijinka? Sai ya ce shehi na Abdullahi ba Alawi shi ne Ubangiji na, wato wannan shehin da yake zaunin kenan. Ya ce fata'ibtu lidhalika, ya ce sai na ji abu na gaji sosai, wato abun hai kaman hai ya dame ni. Fasa'alahu aizan, suka sake maimaita masa tambaya, kai man rabbuka? Fa'ajaba bi zalika, ya ƙara ba su amsa, ya ce shehi na wane ne? Abdullahi ba Alawi. Faƙala lahu, nan fahe suka ce masa to marhaban bika, maraba da kai, wa bi shaikhika Abdullahi ba Alawi, da shi wannan shaihin naka Abdullahi ba Alawi, marabanku marabanku marabanku. Ina fata an gane inda kissar ta tsaya. Wato da farko ya damu, a tambaye shi man rabbuka ya ce ni ne, to ya damu. Sai da suka sake maimaita masa tambayan, shi ma ya maimaita wannan amsar. Nan ne suka ce to marhaban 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 da kai da shehin naka duka.
To ya ce nan ne fuskan shi ta sake, ya samu natsuwa, shi yasa ya yi dariya ɗin. Ashe nan ne ya gane shi wani ne. Da yana tunanin wancan zai jawo masa matsala, sai ya ga kuma an yi maraba da abin. To inda fuskan shi ta sake kenan. To wa yu'alliqu, daga wannan yar kissar fasufaye sai suka samu yin kullum suna ta'aliki da magana, suna ƙara comment, suna cewa yanda wannan shaihin Abdullahi Ba'alawi ya nuna kulawarsa ga muridinsa, to hakaza yanbaghi an yakuna shaikhu, haka ya dace kowane shaihi yahfazu muridahu, ya riƙa kiyaye, ya riƙa nuna damuwa da concern game da muridinsa, hatta ba da mautihi, hatta bayan mutuwan ma muridin a samu shaihi yana ba da kulawa game da shi. Wato bi ma'ana da waɗansu ne da ana binne su sun yi gaba, amma wannan don ajiya ta kaya, ajiya ta kaya za ta kaya tsakanin mala'iku masu tambaya da muridinsa, shi har ya zauna. Ya zauna in ba kulawa ba da wanda yake nuna damuwa da kai, wa zai zauna ya kasa kunne ya jiya za ta kaya? To bi ma'ana da abun ya nuna akwai matsala, da akwai abin da zai yi kenan. Da ya ji ana jibgan muridinsa ko za a jibgi muridin, ya ce kai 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 ku dakata, zai iya tsawatarwa mala'ikun. Don ba ƙaramin aikinsu ba ne su yi hakan. Ina fata zai iya tsawatar musu ko kuma ya yi magana ya yi inta ya shiga tsakani. Ina fata an gane ko? Wato daga nan sufaye suke nuna cewa gaskiya wannan shehin ya biya su, kuma ya kamata duk shehi ya riƙa nuna damuwa da al'amarin muridinsa. Ba wai abin ne shi kai shi ya yi gaba ba tare da ya tsaya ya jiya ya za ta kaya don ya kawo gudunmawansa ba. Kun tuna haka muka karanta a wancan? To ga darasinmu na yau. Idan mala ya ce to kaga laysa minal ajibi, ba abun mamaki ba ne an yantashira baina sufiyati, wato anna ahamma daurin yal'abuhu shaykhu fi hayatil muridi. Kaga wannan ba abun mamaki ba ne sufaye su riƙa yaɗawa cewa mafi muhimmancin wato gudunmawa da shaihi zai riƙa yi a rayuwar muridinsa huwa tathbituhu inda su'alil malakaini fil qabri, shine ya riƙa ƙarfafa shi, ya riƙa me ƙarfafa shi yayin da mala'ikun mutuwa suke tambayan shi a kabari, su riƙa ƙarfafa shi. Wanzur ya akhi, duba ya kai ɗan uwana, ila ijabatil muridi, in ji Mahmud Marakibi kenan, ya ce dan Allah ɗan uwa musulmi ka kalla irin amsan da muridi ya ba wa mala'iku wai yayin da aka tambaye shi man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Haithu qala, wai hai ya ce mala'iku wai shaihi na wane, shaihi na wane shine ubangijina. Ya ce don girman zatin Allah mai hankali ya duba wannan. Wal gharibu, ya ce abin da ya fi kowane abu ma ban mamaki, an ya kussa shekhu hadhihi karamati ala abna'ihi, wai shehi ma ya zauna yana kissanta wa ‘ya'yansa mabiyansa na ɗariƙa muridansa wannan kissar, wai cewa an ce shi ne Ubangiji, wai har ya yadda shi ma ya zauna ya tara ‘ya'yansa da iyalansa da kuma mabiyansa yana kissanta musu wannan kissan, cewa an tambayi wani a kabari waye Ubangijinka, ya ce ni ne, wai har yana alfahari da wannan. Wai li yu'allimahum kaifa yakunu su'alul malakain, wai har yana koya musu yanda mala'iku suka yi tambaya.
Wa yulaqqinuhum ar-radd sufiyyal munasib, shi kuma yana laƙana musu irin amsa na sufaye da ya dace su riƙa bayarwa, ansan da ta dace. Akwai shirkan da ta wuce wannan don girman zatin Allah a tambayi mutum waye Ubangiji ka ce shayi na? Akwai shirkan da ta wuce wannan? Wannan shehi da yake kisanta ɗalibansa ba nufinsa a allanta shi ba ne? Shi ne saƙon. Ga wani an ce masa marhaban yana sauka kabari don an ce, don ya ba da amsa ce shehinsa ne Allah, an ce mai maraba da zuwa. Me mabiyan yanzu za su ɗauka? Su ƙara liƙewa kawai, su ƙara mai da shi Allah. Amma fa ba a tambaya, ba a tambaya. Ka yi laifin da ba za a yafe ba, za ka mutu ka lalace duniya da lahira in kai irin wannan tambaya. Eh? A to wannan ai tambayan da suka mai irin wanda ya daɗaɗa mai ne. Yawa, ko ba haka ba? Yawa. Ai ka ce tufka da warwara sai a ja ai. Domin muridin da ya mai tambaya wannan ai bai san irin wannan amsan zai bashi ba. Tambaya ma an hana shi. To. Wa yuqarriru Abul Mawahibi Abdul Wahhab Sha'rani tilkal mafahim. Wato Abul Mawahib, uban mai baiwa, uban yan baiwa, Abdul Wahhab Sha'rani, wannan Sha'ranin dai mai ruwaito irin waɗannan kissoshin, wato ana kiran shi wai uban 'yan baiwa. Wa ya tabbatar da wannan kissar hina ya ƙulu, yayin da shi ma ya yi ƙara bayani da cewa, ya ce minal auliya'i, daga cikin waliyai akwai man yanfa'u muridahu sadiqa ba'da mautihi, akwai wanda yake amfanan muridinsa na gaske mai amana wanda ya riƙe shaihinsa da gaskiya, to shaihinsa yana amfanansa ko da bayan mutuwan shi, shi muridin kenan. Aktharu mimma yanfa'uhu hala hayati, kai sama da yanda ma muridin ma sama da yanda shehin ke amfanar da muridin a halin rayuwansa, to yakan amfanar da shi bayan mutuwan muridin fiye da yanda yake amfanar da shi a halin rayuwarsa. Wa min al-ibadi man tawalla Allahu tarbiyatahu bi nafsihi bi ghairi wasita. Domin daga cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya jibinci tarbiyyantar da shi, da shi karan kansa Allah ya jibi tarbiyyantar da shi ba tare da ya damƙa tarbiyyan shi a hannun wani ba. Wa minhum man tawallahu bi wasitati ba'di awliya. Akwai kuma wanda Allah ya jibinci tarbiyyantar da shi amma ta hannun waliyansa, su ne shehunan kenan. Walau kana fi qabrihi, ko da mutum yana kabarinsa, shehinsa na amfanan shi, shehinsa na amfanan shi. Yanda kawai shehi ke amfanan muridinsa a lokacin da shehin ke raye, to haka bayan muridin ya mutu shehin ma yake amfanar da shi. Bambanci su kai ba sa ganin juna, wannan yana kabari, wannan yana doron ƙasa. Fayurabbi muridahu wa huwa fi qabrihi. Shehi yana tarbiyyantar da muridinsa ma a halin da yake kabari. Wa yasma'u muriduhu sautahu min alqabri. Haka nan in shehi ya mutu, muridin kuma yana raye. Ba yanzu kissan da muka yi, muridin ne ya mutu ko? Shehin da yake raye ya amfane shi. To vice versa, haka nan idan shehin ma ya mutu, to daga kabari shehi yana tarbiyyantar da muridinsa da suke raye a doron ƙasa. Muridan daga inda suke suna jin muryan shehin su ɗin daga kabarinsa. Ina fata an gane. Yanda ake zaune haka misali ake darasin nan, to in shehin na akwai ran da ya mutu, daga kabarinsa kawai sai a riƙa jin muryansa a nan. Shi ma yana ɗan ba da jawabai, yana ba da ‘yan darussa, yana ‘yan ba da kaza kaza. Haka ake yi. Suna ji. To shi a kowane lokaci yana amfana, yana amfana, yana amfanarwa, yana amfana. In kai ka riga shehin ka mutuwa kana kabari, to.
To shehinka yana magana kana ji, yana tura maka. Hakanan idan shehin ne ya riga muridi mutuwa, to shehi daga kabarin shi ma yana tarbiyyantar da muridinsa, yana tarbiyyantar da muridansa. Ina fata ana ganewa ko? Wannan shine. Wa minhum man tawalla bi na'am fayurabbi muridahu wa huwa fi qabri wa yasma'u muriduhu sautahu min al-qabri, kuma muridinsa yana jin muryarsa din daga kabari. Wa yuqarriru sha'arani nafsal mafahim, sha'arani kuma ya tabbatar da haka din fi kitabi, a cikin wani littafin shi mai suna Al-Mizanul Kubra, wato a cikin wani wato mizani mai girma sunan littafin ya kira shi. Fatarahu yujamilu ulama a shari'a, zaka je har yana yi wa malaman sunna ba'a, yujamiluhum yana musu ba'a ko izgili. Bi qaulihi, yana cewa anna a'immatal fuqaha'i, ai manya-manyan limaman fiqihun nan, jagororin nan irin su Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, yashfa'una fi muqallidihim. Wai su ma suna ceton masu kwaikwayonsu, muqallidai, masu kwaikwayonsu. Wa yulahizuna ahadahum inda tulu'i ruhihi wa inda su'ali munkarin wa nakirin. Sannan kwai suna lura da mabiyansu lokacin da ransa yake fita, da lokacin da mala'ikun mutuwa suke tambayan shi, munkaru wa nakiru kenan. Wa inda nashri, haka nan a lokacin da ake watsa littattafai a bawa kowa takardan aikinsa. Wal hashri, haka nan lokacin da ake haɗuwa a filin alkiyama. Wal hisabi, haka nan a lokacin da ake hisabi. Wal mizani, haka nan a wajen da mizani skeli wajen auna ayyukan bayi. Wasirati, haka nan ma lokacin da ake hawa siraɗi za a wuce. Wala yaghfaluna anhum fi mawqifin min al mawaqif, wato babu wata gaba da za a zo a alkiyama da su za su mance da mabiyansu. Shagubin da yake wa wai su Imamu Malik da su Shafi'iyya kenan. Thumma yastatridu qa'ilan, bayan ya gama musu shagube sai ya ci gaba da cewa amma idza kana mashayikhu sufiyya yulahizuna atba'ahum wa muridihim fi jami'il ahwal, idan shehunan sufaye suna lura da mabiyansu da muridansu a cikin dukkan wani yanayi na ban tsoro a gobe kiyama, washada'id, duk a lokaci na tsanani, fi duniya, a rayuwar duniya, wal akhirati, da na lahira, fa kaifa bi a'immatil madhahibi alladhina hum autadul ard, ta ya za a yi kuma a ce manya-manyan limamai na mazhaba wanda su ne ginshiƙai turakan ƙasan nan da suke kafata arkanuddin, su ne rukunan addini, wa umana shari'i ala ummatihi, su ne amintattun Allah ga al'ummansu, ga al'umma, ta ya za a yi su ba za su yi haka ba? Wai idan malaman sufiya har za su yi nan, ta ya su ba za su yi haka ba? Wannan wani shagube yake musu. Ta ya za a yi su ba za su yi haka ba? Ta ya za a yi su ba za su yi haka? In waɗannan suna yi, su me yasa ba za su kiya su Imam Malik suna yi? To ai dole ka ce ai su ba sa, he ka ce to nasu ashe sun fi su. An fahimci abun? In ka yadda suna yi, in ka yadda suna yi, ballantana ma ba za ka yadda ba, to nasu suna yi. In nasu ba su yi, to nasu kenan sun yi defeating ɗin su Imamu Malik da su Ahmad bin Hanbal. So gara mabiyansu su dawo daga rakiyansu kenan su jona da shehunansu. Ina jin ba ku fahimci logic ɗin ba.
An fahimci logic ɗin? Yawwa. Thalithan, na uku, madadu shehi ba'dal mauti, taimakon shehi, gudunmawan shehi ga muridansa bayan mutuwa. Na uku mun yi na biyu. Ya taƙidu sufiyatu, sufaye suna da imani, suna da yarda da cewa annal murida bi barakati shaykhihi qad yaqta'ul maqamati, wato lalle shi muridi albarkacin shaihinsa wato zai samu mukamai, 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 wato zai samu mukami mafi menene, mafi a'ala, mafi kololuwa, albarkacin biyayyan da yawa shaihinsa a rayuwarsa ta duniya. Wa yarqa darajati ba'da mautihi, kuma zai hau matsayi sosai, daraja daraja, zai samu daraja daraja, rank, zai tashi a rank, daraja mafi ɗaukaka bayan mutuwansa. Wa huwa fi alamil barzak, yana duniyar zaman kabari. Kusan duniya uku muke da su: duniyan mu ta wannan ta rayuwa, sai duniyan kabari, sai duniyan lahira. Sai duniyan lahira. Dama haka ne, a zauna a nan, sannan a zauna a transit, shine kabari. Wani zaman shi da zai a kabari ma ya fi zaman da ya yi a doron ƙasa. Za ka ga wani kwata-kwata shekara 2 ya yi a duniyan nan, Allah ya ɗauki ransa, ko ba haka ba? Amma zama a kabari fa yana share shekara 100. Na lahira ne dindindin, na lahira ne dindindin. To za ka ga duk wanda ka auna rayuwarsa a doron ƙasa, to rayuwarsa ta kabari ta fi shekarun da zai a kabari sun fi wanda in ka ƙirga yayi a yawancin al'ummar mu. Kai shekara 100 ka daɗe ma. Mai haye shekara 100 ya kai da 20, ya kai da 10, ya kai da abin nan, za ka ga ana ta mamaki. To sai ka ga amma idan aka binne shi, ka ga ya share shekara ma 500 yana kabarinsa. To ka gani, to shine wa huwa fi alamul barzak, wato a halin zamansa na kabari, duniyar zaman kabari. Kabari ita ma duniya ce mai zaman kanta, kamar yadda duniyar rayuwa take, sai kuma lahira ita ma wata duniya ne, alam, wajen zamani. To shi muridi yana da ƙudurin cewa a rayuwansa na kabari, albarkacin shehinsa, zai riƙa samun promotion, promotion, zai shiga kabari ya tashi a matsayi mai girman gaske. Kama annal mashayikha idza matu, kamar yadda su ma shaihunan idan suka mutu, wannan fa shine imaninsu da ƙudurinsu su sufaye kenan. Kamar yadda su ma shaihunan idan suka mutu, duk ɗan sufiya yana da ƙuduri da imani da yadda da cewa ya tasarrafuna, suna ci gaba da tafiyar da harkokinsu su shehunai, wahum fi quburihim, suna cikin kaburburansu, amma suna ci gaba da tafiyar da harkokinsu da suka saba lokacin da suke mai raye, lokacin da suke mai raye, suna ci gaba da tarbiyyantar da muridansu, suna ci gaba da karantar da su da sanar da su abubuwa. Suna zuwa gidaje wajen iyalansu da komai ɗinsu. Ina fata fi ahwali muridihim, kuma suna da tasarrufi a dukkan wani halin da muridinsu na rayuwar muridinsu, yanda da suke tafiyar da al'amuran muridinsu suna raye, to haka nan suna da imanin cewa in shehi ya mutu aka binne shi, the same thing, yana tafiyar da harkokin muridinsa daga kabari. To sai ya ce wa a'arifu khalifatan min khulafa'i sheikh. To in ji wane ne wannan? In ji Mahmud Maraki bi mawallafin littafin nan, ya ce na san wani khalifa daga cikin khalifofin shehi. Ka san idan ka ji a sufaye 'yan ɗariƙa suna ce ma wani khalifa, to da baban shi shehi ne, da ya mutu shi kuma aka ɗora shi a wajen kujera, a ce khalifan shehi. To daga nan an manna mai khalifa, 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 ko cikin muridansa in bai da 'ya'ya, ko cikin wani nashi. Amma hardly Ka samu shehi yana da ‘ya'ya ya mutu ba ɗan shi ya ɗora ba. Hardly sai ya zamanto shine halifa kawai. Eh, ku iyayen kun bauta shehi har kanku ya yi furfura. Ina fata iyaye sun yi bauta sun gaji har sun mutu, ‘ya'ya su karɓa, jikoki su karɓa. Shi kenan. Wanda Allah ya shirye shi kuma ya fidda shi daga wannan chain ɗin, sai ya nuna, ya fahimtar da shi sunna. Ya fahimtar da shi sunna. Ya ce albasa ba ta yi ruwa ba ta yi halin albasa ba ko menene, oho dai. Ya ce an ba da shi zakka. An ba da shi zakka. Ina fata an gane ko? Ta. Ku duba. Mahmud Marakib ya ce ya san khalifan wani shaihi da yuzhiru li muridihi, wanda yake nuna wa muridansa, annahu la yataharraku illa idza sta'adhana shaykhuhu alladhi mata. Wai shi bai zuwa nan da nan sai ya nemi izinin shaihin shi da ya mutu ɗin nan ya ɗare kujeransa. Ko ba ku gane ba? Shi khalifan shehi da ya mutu ba ya ɗane kujeransa ba, yana cewa muridansa, inda kuke gani na ɗin nan ba na wani abu a rayuwata sai na nemi izinin shehi da yake kwance a kabari. Kaga wato shi ma yana so ya nuna ma muridan yana magana da shehi, yana jin muryansa, yana contacting ɗin shi kenan. Shi ma yana so a san dai shi ma wani abu ne. Ina fata an gane. Munzu aqadaini min zaman, tun shekaru aru-aru na zamani. Wa min jur'atin rajul, Mahmud Marakibi yana cewa yana daga cikin wato ma jarintakan ma mutumin, yana ce an yi kusima anna shaykhahu la yufariquhu tarfata ainin. Ya rantse masu muridansa da sunan Allah, ya ce wallahi tallahi baya rabuwa da shehinsa daidai da kyaftawan ido, kullum suna tare. Wa qad aqama ad-dunya wa lam yaq'udha ba'da ma qala lahu ba'du qurana'ihi. Yace to lokacin da waɗansu abokanansa suka faɗa masa cewa inna shekha mata wa dufina, ai shehinka ya mutu an binne shi, ya za ka ce ba ka rabuwa da shi daidai da kyaftan ido? Wannan tambayan kawai ya tada zaune tsaye da aka mai, sai da ya tada zaune tsaye. Faraha yu'akkidu lahum, sai ya miƙe yana tabbatar musu cewa anna shekha Yahya ma'ahu wa yufariquhu, shaihinsa yana tare da shi, kullum suna tare. Wala yatrukuhu fi saghirin wala kabirin, baya barin shi a ƙanƙanin abu ballanta na babba, sai ya faɗa mai ga yanda zai, ga yanda zai yi. Lidha tarahu yushiru ila hadhihi alqadiyya, shi yasa shehin ma sai ya rera wa waɗannan masu shakkan maganan da yayi, sai ya rera musu waɗannan ƙasidun. Yushiru fi hadhihi alqadiyyati fi qasidati almusammati bil uyuniyya, a wata ƙasida wanda ake kiranta uyuniya, sai ya rera musu waƙe kamar haka. Wa qultu lahum yaqinan inna shaykhi ma'i kallaythi yarbidu bil arini wa laysa kama za'amtum ghaba anni wa lastu musaddiqan illa uyuni wa ba'da Allahi thumma rasulu rabbi falastu bimurtajjin illa ilahu auni illahu auni lahu amri wa nahyi fi fuadi wa irshadun li fi'lin aw sukuni yali amri bi asrarin wa nuri wa alwanul ma'arifi wal fununi. Yace fama mata alladhi bil hayyi Yahya wa in kana an-nasu dhaqa min al manuni. Waƙen kenan, ina jin ba sai na fassara, kowa ya san su ai. Na'am, ta muje. Shehi ya ce, shi khalifan shehi ya ce, wa qultu lahum yaqinan inna shaykhi ma'i, na faɗa musu Bisa yaƙini da tabbaci cewa shaihina da ake cewa ya mutu an binne shi, ma'i, yana tare da ni. Kallaithi yarbidu bil arini, kamar yadda zaki baya rabuwa da makwancinsa, kamar yadda zaki baya rabuwa da makwancinsa. Allaith shine zaki. Ina fa yarbidu bil arin, arin shine wajen kwanciyar zaki. Kamar yadda zaki kullu yake lizimtan ina, kamar yadda kaza kullum take lizimtan akulkinta ko ɗakinta. To ya ce haka muke tare da shehi. Walaisa kama za'amtum ghaba anni, shehi na ba kamar yadda kuke rayawa kuke ce wai yanzu shikenan baya tare da ni, ya ɓace, yana can an binne shi. Ina, muna nan tare. Walastu musaddiqan illa uyuni, ni duk wata magana da wani zai gamu fa, ni bana gaskatawa face sai abin da idona ke gane mun. Kullum ina ganin shehina, muna tare, muna zama mu yi magana. Gashi ta ya za a yi wani ce mun a'a? Ban gaskata kowa face sai abin da ido ne ya gane mani. Wa ba'adallahi thumma rasulu rabbi, wa ba'adallahi thumma rasuli rabbi, ya ce bayan Allah sannan manzon Ubangiji na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, falastu bi murtajjin illahu auni, babu wata musiba da za ta same ni ko wani abu ya ɗan kaɗa mun hankali face sai taimako ya zo daga shehina. Babu wani abun da zai taso mun na haufi face ilahu auni, face sai taimako ya zo mun daga gare shi. Shiwa shi shehin. Lahu amri wa nahayi fi fu'adi, dukkan umurnina, umurninsa da haninsa suna cikin zuciyata. Wa irshadun li fi'lin aw sukuni, duk wani aiki da kaga na yi ko na zauna bana komai, face umurni ne shehi ne ya ce un yi hakan, face sai daga umurni daga shehi. Shine yake nuna mun irshad, yake guiding ɗina, kayi ko kar kayi. Yali amri, shi ke jibintan dukkan al'amurana, amma bi asrarin wa nuri, tare da sirrika a asirce da kuma haske da hasken shehi. Wa alwanul ma'arifi wal fununi, da dukkan wani nau'i na ma'arifa, sani, da kuma fanni daban-daban da ke umurtata. Saboda haka fama matan ladhi bil hayyi Yahya, ta ya za a yi a ce rayayye a ce ya mutu alhalin gashi a raye? Wa in kana nasu dhaqa min almanuni, ko da yake mutane su sun ɗanɗani nasu mutuwan. Almanun a nan shine mutuwa. Ina fata an ga, wato don mutane su sun ɗanɗani mutuwa kenan sai a ce shehina shi ma ya mutu? Don kawai wani naka ya mutu sai ka ce shi ma shehina kawai ya mutu. Ina fata an gane ko? To kun ji fa, an fahimci baitukan yanzu. Wa yaqulu Salahul Qausi, akwai Salahul Qausi ɗin nan, shi ma babban shehi ne in ba ku manta ba. Alladhi yu'linu an nafsihi, wanda yake shelanta wa mutane game da kansa, ce bi annahu khadimu sayyidati Nafisa fi diwanil Atiq, shi khadimin wata sayyada ce wanda ake kiranta Sayyada Nafisa a Diwanul Atiq, diwanin baiti ko al-Atiq ko Baitullahi al-Atiq. Kama ya yi bayanin a cikin wani diwaninsa da yake kiran shi Diwanul Atiq, ya ce habahu Abul Uyuni bi aini fadlin fa'abdalahu yaqinan ba'da dhanni. Ya ce habahu bi aini fadlin, wato Abul Uyun ya masa wata irin kyauta, wato mai girman gaske. Fa'abdalahu, ya musanya masa, yaƙinan ba'da zannin, bayan yanzu ya musanya masa, da yana zato ne bai yadda ba, yanzu ya koma matsayin yaƙini, suna komai.
Kaman kai ne da kake zaton abu, kai baka yadda ba, kana zato kana yanzu a zo a maka bayani ko ka ga abun ko ka ji da kunnenka, ka koma cikin yaƙini tabbas kawai. Thumma yu'alliqu al-qawsi, yana cewa fil hamish bi qawlihi yushiru al-mu'allifu yaqsudu nafsahu. Shi ƙausi duk inda ya rera waƙoƙi yana referring kansa ne, wato shine yana nufin kansa, yana nuni zuwa ga mai ila fadilati shaykh al-ma'arif billahi ta'ala, yana nuni ne zuwa ga babban shehi arifi ɗin nan wanda ya fi kowa sanin Allah, as-sayyid Muhammad Ibrahim Abil Uyun, wakilu usuluddin bil Azhar, shine wakil na usuluddin bil Azhar Sharif, wa shaykhu tariqati al-Khallutiyya, shine shehin ɗariƙa ta Khallutiyya. Wa kad kana qutuba ghawthi asrihi bila khilafin, ya kasance shi kutubi kuma gausi ne na zamaninsa ba tare da ma saɓani ba. Wa qad tawalla tarbiyatal muallif yaqsudu nafsahu, wai shine ya tarbiyyantar da shi Salahul Qausi din. Munzu ami 1953, tun shekara 1953, 1953, wa hatta bidayati ami 1970, har izuwa ga farkon shekarar 1970 yana tare da shehi, yana tare da shehi kusan shekara nawa? 20 kenan ko? Tun 1953 to 1970, 17, 17. To a lokacin ne intakala ila jiwari rabbihi, shehinsa ɗin ya rasu. Wa zaharar khususu ri'ayatihi ruhaniyya lil mu'allif, wata sai ruhin shehin sai ya bayyana ba'da intiqalihi ila ridwanillahi ta'ala, hatta sallamahu yadan biyadin ila sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatul ithnaini السادس والعشرين من ربيع الأول عام 1411. Wai da shehin ya rasu, shehinsa, sai ruhin shehin ya dawo jikin shi, shi Salahul Ƙausi, sai ya gan shi kawai gashi dai gashi ga shehin. Shehin ya zo ya riƙe shi, ya kama hannun shi, ya je ya damƙa wa manzon Allah haka. Manzon Allah ya riƙe hannun shi haka da haka. Wai shi shehin ya haɗa shi da manzon Allah a shekara ta nawa? A ranar 26 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1411. Yanzu muna 442, so shekara nawa da suka wuce kenan? 42 minus 11, 42 minus 11, 31. Shekara 31 da suka wuce. Ya ce bayan shehin shi ɗin ya rasu, sai ruhin shehin ya zo ya ja shi, ya gan shi gashi shehin ya haɗa shi, shi ɗin Salahul Ƙausi da manzon Allah hannu da hannu, ya kama hannun shi ya damƙa manzon Allah a wannan shekaran. Al-muwafiq 15 min Oktobar ama 1090, wanda ya yi daidai da shekara ta a ranar 10 ga watan Oktoba na 1990. Ya ba da shekaran a can a hijiriya, hijira tana 1411, wanda ta yi daidai da 15 ga watan Oktoba 1990. A ranan abun wai ya faru, a ranan abun ya faru. Wa yu'akkidu wusula madadi shaykhihi, kuma yana tabbatar wa mutane cewa taimakon shaihinsa da ya mutu na yana riskansa ba'ada wafatihi, bayan ya mutu. Shi ma sai ya faɗa a baiti, ya ce: atani rajiyan min ba'di amrin min sultani maulana al-Husaini. Ya ce atani rajiyan min ba'di amrin min sultani maulana al-Husaini. Wato atani rajiyan, ya zo mun yana da buƙata, min ba'adi amrin minas sultani, bayan wani umurni da ya zo daga sultan Maulana al-Hussein. Wani umurni ne daga sultan na Maulana al-Hussein da yake son shi muridin ya isar masa.
Sai shehin ya zo masa daga kabari. Ina fata an gane ko? Shehin ya zo masa daga kabari ya umurce shi ya yi kaza bayan wani umurni da maulansu Sultan Hussein ya bayar. Shehin ya zo ya ce ga yanda zai, ga yanda zai yi. Kaga tehi ya zo ya taimaka mai daga kabari kenan. Wa yu'alliqu bi nafsihi, ya sake yin ta'aliki, ƙarin bayani da kansa. Ya ce yushiru sha'iru ila ru'yahu lahu amrahu fiha bil Imam al-Husayn. Ka duba ma, ya ce shi mawaƙin Salahul Qausi yana nuna cewa wato ya ga Imamu Hussein ɗan Sayidina Ali kenan. Ku duba ma, wato har ya ma umurce shi bisuluki tariqil khalluti, wai Imamu Hussein ɗin ya umurce shi ya bi wannan ɗariƙa ta khallutiya da yake kai, kada yadda ya rabu da ita. Kun san ɗariƙun kala-kala, akwai ɗariƙa Tijjaniya, akwai ɗariƙa Ƙadiriya, akwai ɗariƙa khallutiya, akwai ɗariƙa kaza kaza. To wai Imamul Hussein ya zo ya gan shi ya faɗa mai ya riƙe wannan ɗariƙa ta shehinsa da ya mutu ta khallutiya ɗin nan. Wannan kuma ya faru a shekara ta nawa? 1967, a shekara ta 1967 miladiya, 1967, wato shekara tana ta 1967, ala yadi shekhihi. Wa fi Febrair ama 1972 al-Muharram 1392, wato a shekara ta 1972 February 1972, a watan Muharram, hijira tana 1392, ajazahu shaykhuhu Sayyid Abul Uyun manaman ba'da intiqalihi ila ridwanillahi ta'ala bitarbiyyati liman sa'alahu suluka tariqa. A wannan shekarar ne shaihinsa daga kabari ya yi recommending ɗin shi, ya ce ya ba shi ijaza, ya yi recommending ɗin shi cewa yanzu ya wakilce shi ya riƙa tarbiyyantar da muridinsa na ɗariƙar kallutiya da suke kai. Thumma ajazahu bi thalathi ijazatin ukhra, sannan ya ƙara bashi waɗansu recommendations, wani abin nan ijaza har guda uku. Wa kana shamilatan amatan, waɗannan su ne gamammu na gaba ɗaya. Wa yaz'umu rajul, shi ma ya tabbatar da cewa anna shaykhahu la yatrukuhu, shi ma baya rabuwa da shehinsa bayan ya mutu ɗin, kullum suna tare. Walamma ihtajaba anhu fataratan atabahu. Wata rana bayan shi muridin ya ɗan yanke wa shehinsa ɗin, to shehinsa ɗin ya zarge shi daga kabari, ya nuna bai kyauta ba. Sai ya faɗa ya ce faƙultu laka ista'id ala dawamin tafuz minni bitahnani wa hadani. Ya ce kai na ce maka kullum ka riƙa zamanto a cikin shiri, tafuz za ka rabauta minni daga gare ni, bitahnani da ƙaunata, wa hadni da kulawata, amma ka ɗan yanke kwana biyu, na ce ka riƙa lizimta ta, aka rabauta. Ina fata an gane ko? To bari he mu karanta waɗannan layukan guda biyu. Wa yu'alliqu alal baiti, sai yayi ta'aliki ya kara bayani game da wannan baitin bi qaulihi, ya ce ihtajaba shaykhu Abul Uyuni anil muallifi fatratan. Okay, shi Abul Uyun wanda yake kabarin ne ya ɗan ɓuyama ya yanke ga shi wannan muridin. Falamma atabahu almuallifu ataba mahabbatin wa mawaddatin, wato shi muridinsa ne wannan shi Salahul Qausi ɗin ne ya zargi shehin, amma ba zargi na condemning ba ne, zargi na ƙauna, zargi na ƙauna. Kamar yadda wani a balaga ya yabi mabiyansa ya ce sarkinsu a wannan lokacin, amir ɗinsu, amirul mu'min, ya ce ai aina azma'ata ayyuhal humamu nahnu nabtur ruba wa antal hamamu.
Ya ce ranka daɗe, ina ka shiga? Ka san mu ne shuka, kai ne ruwan saman mu. To kaga irin wannan zargin ai ba wai na zargi ba ne. Ya ce ina ka ɓuya ranka daɗe, kwana biyu ba mu ganka ba, alhalin ka san mu ne shuka, kai ne ruwan sama. Shuka in ba ruwan sama tana rayuwa? Ya ce to irin wannan ne Salahul Kausi ya yi ma shehinsa, bayan shehinsa da yake kabarin ya yanke masa ɗan kwana biyu baya ganinsa domin kullum yana lizimtansa. To sai ya ce a'a, sai na ce Sheikh, na ce ka shirya a kowane lokaci, tafuz minni, zaka saboda ni tsananin ƙaunata da kuma daɗin zamana da kai, idan kana haka za ka samu wani rabo daga gare ni na tsaban ƙauna da ƙauna. Wato in shehin yana yanke masa, ƙaunar za ta riƙa me raguwa, shi kun baya son ta, yana son shehin kullum ya riƙa kasancewa tare da shi, bai son soyayyansu ta ragu, soyayyansa gare shi ta ragu. Qala lahu shaykh, wai sai ga abin da shehi ya ce masa, innana la natruku abadan